Mu a ƙasar Hausa idan ka yi gida wai sai a taya ka murna ko? To jaje ake taya mutum. Wani bawan Allah a ƙasar Kufa ya mallaki gida, sai ta wurin Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce yana so a yi masa takaddar shaidar mallakar gida. Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu, afwan, Sayyidina Umar ya zira mutumin nan ido, ya fahimci kawai duniya ya sa a gaba. Sayyidina Umar ya ce, kace me? Ya ce takarda nake so ka mun shaida wannan gidan nawa ne. Sayyidina Umar ya ce a kawo alƙalami, a kawo tawada, a kawo takarda. Ana kawowa sai Sayyidina Umar ya rubuta bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, ishtara mayyitun min mayyitin daran. E gagawa ya sayi gida a wurin matattu. A baka yadda ba? Kafin Alhaji Umar ya zauna a gidan nan an samu wanda suka taba zama ko ba a samu ba? In ma ba a samu ba, makwabcinsa mai nan gidan yana raye ko yana kiyama? Wanda ya gina nan gidan zai kuma mutu, wallahi zai tafi. Sai da Umar ya ce gagawa ya sayi gida a wurin matattu fi baladil muznibina, a garin masu aikata sabo, wasu kanil gafilina, a mazaunin gafalallu. Ya ce lahu arba'atu hudud, gidan na da iyaka huɗu. Alhaddul awwal yantahi bihi ila al-maut, iyakar gidan ta yi iyaka ne da mutuwa, dan sai an mutu. Kuma duk da ake ganin gidan nan da kyau, nan da wasu shekaru wani yaro na tasowa sai ya ce, oh, su baba ba a waye ba, ji wata katanga. Shi lokacin su kuma ba irin wannan katangan ake yayi ba. Ya ce wal haddin thani yantahi bihi ila al-qabr, iyakar gidan ta biyu ta yi iyaka ne da kabari. Wal haddin thalis yantahi bihi ila al-akhirah, iyakar gidan ta uku ta yi dangana ne da ina? Da lahira. Wal haddin rabi yantahi bihi imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Yace iyakar gidan ta huɗu ko dai aljanna ko wuta. Ka san ita lahira tana burge, layi biyu ne a lahira, fariqun fil jannati, in dai baka ganka aljanna ba to wallahi wuta kai. Allah ka kare mu.